In yi kuka, in yi juya, in kashe ka Imam Hussein. Zainab na kuka, Imam Hussein. Shumuru za ya sara, Imam Hussein. Shumuru karkasara, Imam Hussein. Shumuru karkasara, karkasara, sai ya sare kan Hussein. Dole in yi kuka, in yi juya, in kashe ka Imam Hussein. Zainab na kuka, Imam Hussein. Shumuru za ya sara, Imam Hussein. Shumuru karkasara, Imam Hussein. Shumuru karkasara, karkasara, sai ya sare kan Hussein. Dole in yi kuka, in yi juya, in kashe ka Imam Hussein. Annabi ya kuka, Imam Hussein. Ali na ta kuka, Imam Hussein. Fatima ta kuka, Imam Hussein. Zara ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka ba Hussein. Dole in yi kuka, in yi juya, in kashe ka Imam Hussein.
Kaɗan kaɗan zuriya ta Aliyu da Fatima Zahra, ya Allah ka isar gare su ta'aziyar mu gaba ɗaya. Husaini. Na yi baƙin ciki ya kashe kai Imam Husaini a Karbala, ya Allah ka saka zuriyar
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Da yake yau rana ta 8 na zaman jaje ne na Ashuran bana 1437. Amma da yake mun saba ranar Laraba mukan yi tafsiri ne, saboda shi tafsiri ne za mu ɗora. Wancan karan mun tsaya daidai aya 149 da kuma da 150. Mun karanta, mun ma yi tarjama a guje. Ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u alladhina kafaru yuruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Ya ko da ku imani, in kuka bi waɗanda suka kafirce za su maidar da ku ya zuwa bayan ku. Mai da mutum ake inda yake da kenan, za su koma da ku inda kuke da gidan jiya, ko kuma fatan kalbu khasirin, ko koma kuna tabaku. Wato in kuka daga tasu za su komar da ku inda kuke da. Nan ana hidabi ne ga muminai bayan waƙen Uhud. Bayan waƙen Uhud, wanda ya nuna cewa ainihin waɗanda ake wanda suka kafircin da ake magana, wanda in kuka bi su za su mai ku kafirai. Nan bayan mun karanta ra'ayin Sheikhul Azhar Al-Maraghi da tafsirinsa, ya ce ainihin almuradu bil ladina kafaru Abu Sufyan ne annahu shajaratul fitna, haka ya ce shi. Ya ce ma abin nufi da wayanda suka kafirce Abu Sufyan ne, don Abu Sufyan shine jagoran rundunar da ta kawo wa Annabi hari daga ɓangaren Quraysh, rundunar mushrikai. To sai ko mu'minai in kuka bi su to za su maishe ku gidan jiya. Wannan kuma itimalin ke da shi Almuragi a fahimtar sai yana ganin tun da a wannan lokacin sun sami hannun sama a yaƙin Uhud, kuma Da ainihin yadda suke mafarki ne, to da ainihin rannan sun murƙushe Annabi, sun kashe shi, sun kashe mabiyansa, sai waɗanda suka sai suka wanda suka yi musu saranda. Wanda ya musu saranda ya koma addinin da suka gada, shi kenan, sai an bar addinin kenan. Kuma lalle akwai waɗanda suka firgita, suka ga cewa ainihin gara su bi Abu Sufyan. To da Abu Sufyan ya wasu, don haka su wasu ma sun fella a guje, sun ba kawai sun gudu daga sun gudu sun je ƙauye. To da irin wa'annan da sun ji labarin ai Abu Sufyan ya nasara, har ya kashe Annabi, kuma yanzu ma ya naɗa Abdullah bin Ubay shine gwamnan Madina, da sun zo sun yi mubaya. To wannan kenan. Amma a wani ruwaya wanda yake a yana a cikin Majma'ul Bayani, ya ce daga Amirul Mu'minin alaihi salam, ya ce ta sauka ne dan gane da munafukai yayin da suka ce ma mu'minai a yayin hazima, lokacin da aka ya tabbata an fi ƙarfin mu'minai ranar, sai suka ce da su: "Irji'u ila ikhwanikum warji'u ila dinikum." Wannan ya fi wannan sarahatan haka suka ce. Suka ce da suka ga an fara zuba a guje, suka ce: "Jama'a, ba za mu tsira ba. Ya jama'a, ba za mu tsira ba, mu koma wajen yan uwanmu, mu koma addinin mu." To ko fi ma labu da wa'annan munafukan Quraysh, ba munafukan Ansar ba, ba munafukan Madina. Don su Quraysh da suka zo, lalle su Ansar makiyansu ne. Hatta ko da mutum ya ce ya bi addinin su, ba su saura mishi ba, don suna jin haushin Ansar. Hatta ko bai Yahudan Madina suka gani, sai sun mangare shi. Sai dai in Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce wannan namu ne, wato ma'ana dama tun asali bai musulunta ba, ya dai nuna ya bayyana musulunci ne na fatan baki. Amma wanda suka musulunta sosai, suka kare Annabi da jinenansu da jinenan 'ya'yansu da dukiyoyinsu, to lalle sun sami fushin Quraish. In kuma da abin su yi musu ne, za su kawar da su ko da sun yi saranda. Amma wanda za su saurara musu su ne waɗanda suka fito daga Maka. In suka ce dama ai ya sihirce mu ne da sihirin shi, a yafe mana. To faɗin Amir min ta sauka dangane da su ne. To su in abin ku yi musu biyayya ne ko ka ɗauka mun ku saura wa'annan mutane, za su ce a koma inda aka fito ne. Wato kaga su wa'annan su yadda suka fahimci addini a matsayin ina nasara take, wake da iko, ma'ana wake da iko. Idan Annabi ke da iko, yake da ƙarfi, suna tare da shi. Dama sun shiga addini ne da fatan za su yi ƙarfi. To kuma yanzu kuma gashi an je fagen fama, ya nuna alamar ya kawo ƙarshe, an fi ƙarfin Annabi ne. Saboda haka mu koma inda muke. Balillahu maulakum wa huwa khairun nasir. Allah shine mai taimakon ku, shine kun fiye mai taimako. Wato ku sani cewa taimako daga wajen Allah take. Kuma wanda duk ya zama Allah ne mai taimakonsa, baya bukatan wani mataimaki ko baya ga Allah ne. Na'am, a Uhud an fuskanci jarabawa, amma Ubangiji ne waliyin mutane, waliyin muminai din. Duk da haka kuma, ko da yake an ɗauke musu galaba a rannan, akwai hikimar Allah a ciki da kuma sakanta musu da abin da su suka yi. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Za mu jefa razani, in ji Allah, a zukatan wanda suka kafirci saboda gwama Allah da suka yi da abin da bai saukar da hujja a kai ba. Ma'ana kada ko ya ku musulmi, kada ku ji tsoron mushrikai domin sun kora ku a ranar Uhud.
Zan kora ku, to shikenan, sun ranan su suka yi maku ko suka fi ƙarfin ku rannan, domin Allah subhanahu wata'ala zai jefa razani a zukatansu domin sun gwama Allah da wani abauta da wahayin shaidan wanda babu hujja, ba hujja, ba burhani akan yin hakan. To Allah ta'ala ba zai ba su nasara ba. Wa mawahumun nar, kuma makoman su wuta ne. Ko da sun sami upper hand a nan, sun sami hannun sama, ma'ana ko da ballantana nasara shine na ƙarshe. Yawa. Idan ana yaƙi, wata rana faɗuwa, wata rana sha. Ran da aka sami faɗuwa ba yana nufin ba yi nasara ba ke. Ran da aka sami sha ko ba yana nufin an gama nasara, sai an je ƙarshe. Ƙarshe wane ne ya nasara? To shi nan nasara take. Yawa. In kamar ana cikin yaƙi, ba za a iya cewa waye nasara ba sai an kammala. To haka kuma idan tun daga yaƙin ba guda ɗaya ne rak ba, a yi wani yau, a yi na gobe, sai an gama duk yaƙoƙin, wane ne yanzu ya ci ƙarfin ku, ba za a sake yaƙan shi ba, ya fi ƙarfi na ƙarshe, to shi ne ya nasara. Kuma wannan ne Allah ya mai ma mu'minai alƙawari. Wa ma'wahumun nar, kuma makoman su wuta ne, wa bi'sa mathwal zalimin, kuma tir ma makoman azzalumai. Wato wai zama wato ainihin a nan duniya ba za su yi nasara ba, kuma a lahira ma kazalik. Dama in ka bi Allah nasara biyu, in ka saba wa Allah kuma hasara biyu, haka abin yake. Wala qad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahsunahum bi idhnihi. Allah ya gazgata muku alƙawarinsa yayin da kuke far masu da izinin Allah. Kuke, wato ainihin tahsunahum, ana cewa kalman his ɗin nan daga dai irin wannan kalman his ne asalinsa. His kuma yana, mukan ce masa ainihin, da yake shi Bahaushe komai yana ce masa ji. A wannan hawasul khams, five senses, duk kowannen su his ne. His ainihin ta hanyoyi guda biyar na ta ji da gani da shaƙa da ɗanɗano da shi'uri in an taɓi mutum, duk ana ce masu hawas. To har wala kuma in ma mutum ya gane abu ko ya tsinkaye abu, kamar yadda cikin Alƙur'ani, wa idh ahassa Isa minhumul kufra. Ahassa Isa minhumul kufra ba ya gani ba ne ko ya gano ne. Idan mutum ya tsinkaye abu ko ya fahimci abin da ana ce mashi his. To tunda his ji ne ta hanyoyin duk da ake fahimta. Na ce ji saboda shi Bahaushe ji yake cewa, kusan hawasul khams duk ji yake ce musu. In ya ji, da kunne ake ji, in ya ji ƙara sai ya ce ya ji ƙara. To shi Bahaushe har wala yau da hanci ma yana ji, sai ya ce ya ji ƙanshi. To shi har wala yau Bahaushe in ya ɗanɗana ma duk yana ji, sai ya ce ya ji da daɗi. To kuma in aka taɓe shi sai ya ce ya ji an taɓe shi. Ba yake taɓa na, na ji an taɓe. To duk yana ji ne. Haka ma in ya gano abu sai ya ce ina jin fa kaza fa. Ni fa ina jin fa wannan al'amari fa ba anya kuwa ba za a yi ruwan sama ba. Na ji kamar fa za a yi ruwan sama. To ya ji alamu, ya ga alamu ke. To shi kenan, tun da yake in aka sari mutum ma yana ji. An ce asalin kalman his ɗin nan ya ce minal his ne bi ma'anar qatl, saboda ainihin aka sari mutum ma ai yana ji a jikin. Ya ce alqatlu alal istisal, idan aka kasa mutum ta hanyar an fi a murƙushe shi, shine ake ana ce mashi his. Kuma asalin shi ihsas ne, min ahassahu idza abtala hissa. Ahassahu ma'ana ya bata his ɗinsa. Kamar idan da za a sari mutum, za a yaga jikin shi da takobi, za a iya cewa ahassahu. Saboda kowa kuma his yana nufin kaga ya ji a jika. To asali kenan wannan tahussunahum ma'ana a nan kuka kai musu farmaki, kuka fi ƙarfinsu. Ya tabbata kuke da nasara a kansu, su kuma suka ji ba daɗi ran. Sai tsakanin mai zuwa wanda duk ya ɗan tsaya ya ɗan dake aka yi ɗan kwama sai a sare masa wuya. Saboda haka saura sai dannawa a guje.
So suna fellawa a guje, wasu da suka ɗan dake kuna ta mangare su tsakanin wanda daga wanda kuka kashe sai wanda ya danna a guje. To tahussunahu bi izni, da izinin Allah. Kaga dama can Allah ya muku alƙawari, wa laqad sadaqakum Allahu wa'adahu, Allah ya cika muku alƙawarin sa. Ma'ana dama ya yi wa manzansa alƙawari na ya samun nasara, amma wannan nasara ɗin da yi masa alƙawari ba ta kowane hali ba, da sharaɗin za a yi takawa, za a yi dauriya. To amma yanzu sai ya zama an sami saɓani, sai ya zama wanda aka aje su su yi dako da kibau, su sai suka saba tsakaninsu. Saboda haka sai ya zama na nasara sai ta kubuce. Amma dama da Uhud alƙawari aka yi manzo Allah cewa za a yi nasara. Istahsunahum bi izni, yayin da kuke kai musu kora da izinin Allah, ba ma kai musu kora ba, ko kamar ga alama kun ci ƙarfin su da izinin Allah. Domin yaƙin da aka fara da farko ya nuna lallai Quraysh ba za su yi nasara ba. Da aka fara sai suka ga abin ya fi ƙarfin su, sai suka fara zuba a guje. To hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'd ma arakum ma tuhibbu, har yayin da kuka raunana. Fashal ana ce ma fashal rauni, amma nan ya fasara ya ce jabantu wada ufa ra'ayuku bil mail ila ganima. Domin fashal a nan yana nufin kaman watsewan al'amari ne, kaman al'amari ya totse, shine fashal. Wato ko ka sa ragwanci da kuma karkata ya zuwa son abin duniya, sai ta wannan sai ya zama ko ka watsa al'amarin. Gashi an fara da nasara, sai kuma sai kuka tarwatsa komi. Ta yaya kuka ya matsa komi? Saboda wasu ku ba su bi umarni ba. Wata na za'atun fil amr, kuka yi jayayya akan al'amari. Yana nufin a nan jayayyan al'amari a nan yana nufin tsakanin su masu harbi da kibiyoyi wanda manzala ya aje su a wani wuri, ya ce ko kun ga ana fyauce mu, to kar ku tashi ana. To sai ya zamana duk lokacin da su rundunan Khalid bin Walid wanda suke neman su kullo ma mu'mine ta baya, duk lokacin da suka zo sai su yi musu ruwan kibo sai su ko. To har lokacin da rundunan da ke kai hari suka ingiza Qurayshawa suka fara zuba a guje, suka fara zuwa a guje, suna yadda garkuwoyi da takubba, suna sakin dawakansu, kowane yana ta kansa. Sannan sai mumine suka bi suna tsantsantar garkuwoyi da takubba da kwalkwaloli, Qurayshawa na danna a guje. Kuma wanda aka kashe ana aka ga da ɗan abin da za a ɗan samu, aka shiga cirewa a jikin gawarsa. To sai su wasu daga cikin masu yan kibiya ɗin suka ce a jama'a an gama yaki, gashi ana ɗiban gani kar a kwashe mu ba mu samu. Sai suka fara zuwa a guje su jagoransu Abdullahi bin Jubair ke. Abdullahi bin Jubair, akwai mun tsakanin Zubair da Jubair, kada mutum ya zama ya ruɗa guda biyu. Abdullahi bin Zubair bin Awwam, shi lokacin ma ko an haife shi lokacin shi yaro ne ƙarami, bai da wayo a lokacin da aka yi yaƙin Uhud. Zai kasance in ma an haife Abdullahi bin Zubair dan yaro ne. Jubair wannan Abdullahi bin Jubair ba ansare ne, shi ne mahaifin Jabir bin Abdullah al-Ansari, shahararren sahabin manzo Allah ne. To shi ma babansa sahabi ne, Abdullahi bin Jubair. To shi ne manzo Allah ya sa shi a matsayin kwamandan yan kibau. To sai cikar su tashi daga nan. To sai su saura suka ce ga can za a kwashi ganima, sai suka zuba a guje suka bi su.
Shi sai kwamandan su Abdullahi bin Jubair ya ce, a'a, manzan Allah ya ce ko me yake faruwa kar mu tashi. Sai wasu suka yi fatawa, suka ce eh, idan ana yaƙi ba, amma an gama yaƙi. Manzan Allah ya ce mu tsaya nan kar mu tashi matukan ana yaƙi ne. To an gama yaƙi. Sai ce manzan Allah ya ce mu kar mu tashi a nan ne, sai dai in shi ya zo ce mana mu tashi. Suka ce sai suka danna guje, sai wannan ya gangara, sai wannan ya gangara, kafin aka kawai duk sai suka tsiyaye. An ce su 50 da wani abu ne manzo Allah ya ce. To amma sai ya zama sai sauran suka gudu, sai aka rage mutum 12, da Abdullahi bin Jubair da kamar mutum 11. Sai Khalid bin Walid ya darka ko suka kiban, sai duk gaba ɗaya kashe su kakaf. Sai suka danna abu, sai kawai su musulmi suna tafiya suna ɗiban abubuwa, sai suka ji ana saran su ta baya. Suka juya kawai sai suka ga yaƙi ta baya, sai suka juyo yaƙi, sai kuma can wanda suka danna guje su kuma sai suka dawo, sai aka rusa da su. To tanaza'tum fil amri kenan, suka kuka yi shajaya akan al'amari, kuka saba. Wa asaitum min ba'd ma arakum ma tuhibbu. Wa asaitum, kuka saba, wato kuka saka umarnin manzo Allah da ya ce kowane hali kuka ne kar ku tashi. Kun ga ba kowa ya saba ba, waɗanda suka saba wasu ne, amma suka dawo suka janyo rashin nasara din. Waɗanda suka saba din ba su wuce 40 ba, amma kuma su suka janyo wannan hasara din. Sai aka ce kuka saba, ma'ana ana nufin waɗanda suka saba ake nufi, ba kowa da kowa ya saba ba. Waɗanda suka saba ne sai aka ce har yayin da kuka saba, kuka saba umarnin manzo Allah ne cewa kar ku tashi a nan, ko me kuka gani yana faruwa, ce ko kun ga ana fyauce mu ne, ko kun ga tsuntsaye na sauka suna jira suna yaga mu suna fisgan mu, kar ku tashi a nan. To kaga ai wannan ya nufin kenan ta kowane hali kar ku tashi kenan, ko ta kowane hali ma'ana kar ku tashi. Ba a ce muku in ba manzo Allah bai ce muku in kun ga ana yaƙi to ku tsaya nan, in kun ga an ƙare ku zo ba, ba haka ya ce, ya ce kar ku tashi. Ma'ana kaga ya kamata su jira sai ran da manzo Allah ya ce su taso, hatta ko an gama yaƙi sai ya ce musu sauko. Wasaitun, kuka saba, min ba'd ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so. Yawa ya nuna muku ko kuka sami zafara, kuka sami galaba, gashi ko da gani kawai a yaƙi ya tabbata ko nasara kun gama. Yanzu Qurayshawa sun fara danna a guje, kowa yana ta kansa, tabbatan kun nasara a wannan yaƙi. Sai kuma kawai abu ya juye. Nan yana cewa jawabin idza mahzufi ne, ya ce hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'd ma arakum ma tuhibbu. Ko da ba a gaya maka cikon maganan ba, kaga ai wala qad sadaqakumullahu wa'adahu, Allah ya cika muku alƙawarinsa, ya gaskata muku alƙawarinsa na mene? Na samun nasara. To hatta idza fashiltum, har sai yayin da kuka yi rauni, son abin duniya ya ci ƙarfin ku, sai ya zama mene ma'ana sai aka ɗauke nasara. Ba jawabin iza ke har gashi an ba ku nasaran, amma kuma sai kuka abin da kuka sai aka ma'ana sai aka janye nasara. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Daga cikin ku akwai masu nufin duniya, daga cikin ku akwai masu nufin lahira. Ko da yake an tafi yaƙi tare da manzo Allah, amma dai mutu kowa ne dai da irinsa. Masu fassara da bakan da abin da suke fassara wannan da shi shine ganima. Yayin da aka ga ɗan abin duniyan nan an zuba guje, ana ɗaukan takobi, ana ɗaukan garkuwa, ana ɗaukan kwalkwali, ana ɗaukan ɗan raguwan guzuri, ɗan dambun nama da busasshiyan fura.
Ana su ne ai ganima a lokacin su. Menene ya rage? Daga riga da rawani da hula da takobi da garkuwa da sulke da ɗan abin taɓawa da ɗan ruwa a gora. Ya wuce haka ne? To sai ya zama waɗansu wannan suke so. Saboda haka da suka ga haka nan suka ce za a kwashe ganima ba.
Sai suka nana suka je kwasan gari. Wa minkum man yuridu al-akhirah, ko kuma da lahira, wanda kuma lahira suke ciki saboda Allah. Ko wasu ya ce ko ba su, wasu suna yaƙin su ne saboda Allah. Wannan magana ne yake a zaman Ashura na kawo muku kawo muku da wannan. Cewa wannan ba shugaban Allah ke kuma minkum, minkum. Wannan yana magana da suwaye ne? Da mu'minin zamanin manzo Allah. A ibara na ma suwaye ne? Suwaye ne? Aka ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. To minkum nan mutanen China ne ko na Indiya ne? Cikin wanda suke tare da Aliyu, akwai masu da Aliyu. Akwai masu duniya. Hadisin da ya tara na masu da ya yi kuma da kuma mara. Wanda ya ce, "Wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara." Akwai inda suka wa man kana hijratuhu lid-dunya. Kaga akwai wanda ya hijira don duniya ne. Aw imra'atin yankihuha, ko kuma ya aure wata mata. Amma suna cewa wane ne yana son ya aure wata, sai ta musulunta ta hijira. Sai ya ga ba yadda za a aure ta, sai shi ma ya je Madina, ya ce shi ma ya sami muradi. Ya aure ko bai yi ko bai abin da ya yi shi. Ladan sa ne. Wanda ya je kuma domin duniya shi ma ladan sa. Amma wanda ya je saboda Allah da manzo, kuma shi kuma ladan sa. To kaga a wannan yaƙi ma kaga kenan akwai wanda ya fita yaƙi yana da ɗan duniya. Akwai kuma wanda ke da lahira. Tamam, kuma sun gwada ana cewa a cikin garin Madina ana cikin yaƙin Uhud. Akwai wasu tsofaffi guda biyu an ba su a gida. Duk sun haura 70. Sai ɗaya ce ma ɗaya, "Wane, yanzu ana ce ana yaƙi. Yanzu muna zaune a nan. Me amfanin mu ɗauka rayuwar mu kuma an dawo mun rayu kwana nawa ne za mu mutu. Mu je kawai tun da abin da ya rage mana ɗan suɗi ne, mun gama rayuwa. Mu je kawai mu sami shahada." Sai ko suka kawai ba a aune ba, sai ga su a fagen fama. Kawai wani kuma kawai ne.
Kawai na irin dubaru kafirai, kawai suka kashe shi. Ɗaya kuma aka ce takubban mumine ne ya haɗu da shi don ba su gane shi ba. Amma ɗansa ya gashi, ya gane shi, yana, "Babana ne, babana ne," yana an gama da shi. To amma dai ya samu muradinsa, an ce manzo Allah ya biya diyansa saboda shi ba takubban mushrikai ya kashe shi. Amma ya samu muradinsa. To kun ga shi, su waɗannan tsofaffin da suka zo sun zo mai neman menene? Kawai sun zo neman lahira ne. Akwai ma wani Bayahude Muhairik, shi ma wanda rannan ana tsakiyar yaƙi ya ce, "Ya jama'an Yahudu, kun sani sarai wannan shine manzon nan da aka ce yana zuwa. Na shaida babu wani ubangiji sai Allah, kuma na shaida Muhammadu manzon sa. Duk abin, kun mai kuɗi ne a cikin su, ya ce duk abin da na bari tun daga allura har zuwa sama, in na mutu a ba annabi." Sai ya kama hanya ya je fagen fama, shi ma ya yaƙi aka kashe shi. Ko sallah ma bai taɓa yi, amma ya wuce aljanna. To an ce Abu Hurairah kan riƙa bayana cewa kun san musulmin dan aljanna da bai sallah ba? Ya ce Muhairik. Shi randan da ya musulunta ko sallah bai yi ba, ya tafi aljanna abin shi.
To kuma ga akwai wanda aka ba da labarin ma shi ma manzo Allah ya masa izini saboda ya yi aure yana ango. Shi kuma da safe ya je wanka na janaba a banɗaki, ya ɗaga aka ce ga can an farma manzo Allah, sai fito sai danna sai fagen fama ya kawai dinga yaƙi sai da aka kashe shi. To aka sai manzo Allah ya ga mala'iku na masa wanka saboda shi ya cika da janaba, dole nan yana ango, sai ga mala'iku na masa wanka saboda ba a wanke shahidi, amma shi tunda yana da janaba sai ga tsakanin sama da ƙasa mala'iku suna masa wanka. Ana ce mashi gasilul mala'ika, sunan Hanzala gasilul mala'ika, wanda mala'iku suka yi masa wanka. To kaga shi wannan me nufa? Lahira. To akwai kuma wanda suke son duniya. Daga cikin masu son duniyan nan ba garkuwa kawai da ɗan kwalkwali da takobi ba. Akwai masu son gwamna, akwai masu son halifa, akwai masu son sarauta, akwai masu son bayan annabi ya mutu su yi iko. Shi ne shi ake nufi. Kuma sun sami muradinsu bayan annabin sun yi ikon. Su kuma su wayannan sun danna a guje ne. Tambayi tarihi kaji, su wani da wani ba sun danna a guje ba ne? Sun gudu ne. Me suke biɗa? Duniya. Minkum man yuridu duniya wa minkum man yuridu. Wasu sun zama gwamnoni, sun zama ministoci, sun zama masu ba da shawara. Minkum man yuridu duniya wa minkum man yuridu akhirah. In ka ce mana ba abin take nufi ba, sai mu ce ma aya mai take nufi? Kana nufin kwalkwali da sulke? To in kuma wa'annan masu in rumat ne kawai ake magana, baka ji kwama wanda aka yi ba. Ga manzo Allah yana kiran jama'a suna zuwa, suka zuba a guje, sun je sun ba a guje suna neman me? Kar su mutu, ba wai suna neman su ɗibi ganiwa ba. Wasu ba sun gudun in cikin rumat asali sun je ɗiban ganima ne asali. To amma lokacin da aka fara zubawa a guje ana barin annabi, ai ba an je ɗiban ganima ba, ana gudu da rai ne. Saboda mene? Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Summa sarrafakum anhum liyabtaliyakum. Sannan kuma ya sarrafar da su gabarin, wato gashi kun yi masu kamar za ku gama da su, sai kawai aka tunkuɗe al'amarin, aka tunkuɗe masu ku. Dun ainihin ku ne kuke kai, sai ya zama kawai sai aka tunkuɗe. Sarrafa kum, ya sarrafar da ku, wato kautar da ku anhum gabarin su, wato ba yanzu ba ku iya kuma cin masu ba. Ta wasu na awwala marra, ta wasu na bi izni, kun ci ƙarfin su da izinin Allah. Sun masarfakum anhum, sannan ya sarrafar da ku gabarin su. Yanzu kuma yanzu ba su ci ƙarfin, ba ku ci ƙarfin su ba din kuma. Liyabtaliyakum, don ya jarraba ku. Yanzu kuma akwai hikima a wannan, da tunda an sami fashaltum wa tanaza'tum bil amri wa asaitum, saboda wa'annan dalilai kun sami rauni na karkata ya zuwa son abin duniya da kuma tsoro, kuma kun yi gaddadami, maimakon ku bi umarni kun tsaya ko kun fara cewa wani ya cewa ai kaza ne, ai kaza ne, maimakon a tsaya ba kalma ɗaya. Wa asaitun, kuka saba umarnin manzo Allah ya ce kar a tashi, aka tashi. To sai Allah ta'ala ya ce ya ɗage nasarar da sai ya ɗauke sarrafa kuma an. Me yasa ya wannan liyabtalikum? Yanzu kuma ya zai jarraba ya ga a fidda wane su wane ne suke yaƙi saboda Allah, a ga ya za su dake su wane ne kuma masu neman duniya don su danna a guje. Wala kad afa ankum, ko ya yafe muku. Daga cikin wanda suka danna a guje akwai wanda aka ce masa aika ranar Uhud ka danna a guje, sai ce ai Allah ya ce wala qad afa ankum, ai an yafe mana. To yafewan Allah yana nufin bai kama ku da laifin ba.
Bai kama ku da laifin ba, don da ya kama ku da laifin ku da nan sai ƙarshen ƙarshen ku ya zo. Shine ma'ana da Allah ta'ala ya kama su da abin da suka yi a nan take, mai za a yi musu? Uquba. Me uquban su? Nan da nan sai jaza ya faɗa kansu, ya zama sun mutuwan da suke gudu su faɗa mata. To Allah bai musu gaggawan uquba, jarabawa ce a gwada wanda aka gwada. Wallahu zu fadlin alal mu'minin, Allah mai fadala ne ga mu'minai, baya musu gaggawan kamo. Ma'ana Allah ta'ala baya ujira a wajen uquba. Innama ya'jalu man yakhafu al-faut. Mai tsoron abu zai kubuce masa shi ke gaggawa, Allah kuma ta'ala ba tsere masa, saboda haka wannan sai ya yafe. Kuma Allah mai fadala ne ga mu'mini saboda baya musu gaggawan uquba. Nan da ya ce minkum man yuridu duniya, ce galibin masu kamar ana tafsirin kuma ya ce ne ashabu Abdullahi bin Jubair alladhina taraku marakibihim wa maru lil ganima, haka masu fassara suka. Wa minkum man yuridu al-akhirah, ya ce wa hum thabituna muhafazatan ala amri rasulillah sallallahu alaihi wa su ne waɗanda suka dake suka bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wa har wala a cikin ummi dai yana nufin Abdullahi bin Jubair ne da sahabbansa, su ne alladhina yuriduna al-akhirah, wanda suka tsaya suka dake har duk aka kashe su. An ce su 12 ne, da shi Abdullahi bin Jubair ɗin kenan da kan mutum 11, duk kuma Khalid bin Walid ya kashe su. Su sun bi umarnin annabi. ثم صرفكم عنهم كفكم عنهم hina galabukum, sai kuma ya kame ku gabarin su bayan da alhali ku sai ku kai da galaba, yanzu sai zama su suka da galaba kan ku. Liyabtaliyakum ya ce alal masaibi wa yamtayina thabatukum alal imani inda ya din ya jarraba ku ne akan ya za ku yi in musiba ta sauka, kuma ya wa zai dake akan imani in musiba ta sauka. To shi yasa ya ولقد عفا عنكم تفضلا ولما يعلم من ندمكم على المخالف. Kuma ya yi muku a wannan afuwa ne domin ya gwada ku, ya kuma ga wane zai nadama, wa zai nadama saboda sabanin da ya daga baya za a yi za ku ku ce kai. Wallahu zu fadl ala almu'minina, yadda ya musu fadara da afuwa da sauransu ma a kowane hali. إذ تسئدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. Istus'iduna, yayin da kuke gudu. Da yawa an fassara tus'iduna a lugaci a matsayin harwala yana nufin kuna ya ce kuna domin da ya ce muta'alliqun bis sarrafakum anhum ɗin nan, ya sarrafa da ku gabarin su, ba ku kuke kai musu kora, sai gashi ku kuke zuba a guje. Sai ce wal is'adu az-zihab wal ibadu fil ard, shine al is'ad. Duk masu fasara sun ce ma tus'iduna ne ya ce kamar tadhabuna ne, domin is'ad yana nufin nisanta da tafiya. Ban ga wanda ya fassara shi da cewa kuna hawa ba, amma kuma a lokaci guda waɗanda suka gudun nan lalle sun hau kan Uhud ne, sun hau kan dutse ne, don ba maguda. A falalin da aka yi yaƙi din akwai dutsen Uhud wanda yake ya zama kamar shine ganuwa, babban dutse haka. Sannan kuma ta ɓangaren da aka shiga akwai wani ƙaramin dutse shi kuma wanda ga Uhud nan gashi.
Ta nan ne manzo Allah ya aje rumat don kar a biyo musu ta ba, kar a biyo zagayo ta baya. Saboda haka a gaban fagen fama, abin da ke gaban su, ta daman su akwai dutsen Uhud, ta gaban su da hagun su mayaka ne na makiya. Saboda haka in aka kawo kora, ballantama an biyo ma ta baya, ba wata hanya ta tserewa in banda a Hausa ba. Saboda tus'idu na yana iya nufin kuna hawa, amma dai ma'anan su kuna gudu ne. Amma da kowa gudun ina kuka nufa? Ba hanyar komawa a gudu a koma Madina, don babu hanya. Maguda guda ɗaya ne, ina a Usam. Kuma abin da aka yi kenan. So istus iduna yana nufin yayin da kuke gudu kuna hawa kan dutse don ku tsira. Wala taluna ala ahadin, ba ku waiwaya ma wani, yace la taqifa, la yaqifa ahadun li ahadin wala yantazuru, ba mai jiran wani. Sai ban kawo a guje, kowa ta kansa kawai ke, ba mai jiran wani, ba mai cewa wani zo mu gudu, ina kawai in baka yi ba nuri. In ma ya ga wani ya faɗi sai ya bi ta kansa ya wuce, ba ya saura, ba zai taimake shi ya tashi sannan su tafi tare ba, ina kowa kansa kawai. Wa rasulu yad'ukum fi ukhrakum, shi kun manzo sallallahu alaihi wa alihi yana kiran ku a ɗayan ɗayan ku, ɗayan ukhrakum, ma'anar ɗayan ku anan ɗayan jama'an ku na yaƙi. Domin akwai irin formation na yaƙi na wannan lokaci, yadda ake tsara mayaka, ana masu tsari na gida biyar. Don haka ne ma ake kiran runduna Humais, don ana masu gida biyar. Akwai na gaba wanda ake ce masu ƙuddama, su ne mayakan kan gaba. Akwai mayakan dama ana ce musu maimana. Akwai na mayakan hagu ana ce musu maisar. Akwai mayakan baya ana ce musu saƙa. To akwai kuma tsakiya inda galiba kwamanda yake, ana ce musu kalb. To shi manzo Allah yana kalb din ne. A gabansa akwai mayaka, hagu da damansa akwai, bayan sa akwai mayaka. Saboda kafin ka cimma manzo Allah, sai dai in zaka yaya dama ko hagu ko ka kora gaba ko kuma ka bullo ta baya, wanda kuma duk zai wahala. To sai zama an bullo ma mayakan ta baya, sai na bayan na gudu. So fi ukhrakum nan ya fassara cewa ainihin fi saqatikum, yawa, wato ainihin jama'an gungun baya din ke. Saboda da Khalid bin Walid ya bullo ta baya, suka fara jin, sai suka fara zuba abinci. To sai yana ce masu saka din wanda suke ta baya, shi yana kiransu, su kuma sai suna gudu. Yana ce masu ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, ku zo zuwa gare ni ya bayan Allah. Ina kuke nufa? Za ku gudu ma wane ne? Za ku gudu ma Allah da manzonsa ne? In ce war rasul yad'uhum fi ukhrahum fa asabu mughamman bighammin. Wannan yana tafi. Yana ce, manzo Allah yana kiransu, yana cewa za ku je ina ne? Ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, irji'u, ana rasulullah, ila aina tafirrun, anillahi wa an rasulihi. Haka manzo Allah ke. Ku zo gare ni bayan Allah, ku zo gare ni bayan Allah. Ina kuke? Kuna gudu zuwa ina ne? Za ku guje ma Allah da manzonsa ne? Wa fi riwayatin man yakar falahul janna. A wani riwaya an ƙara da cewa manzo Allah ce duk wanda ya kar, ba farri ba, falahul janna. Duk wanda ya dake, ma'ana yaƙi ana ce mashi karri ne da farri. Wanda duk ya dake, ma'ana man yakar, wanda ya dake kenan, ya dake ya ci gaba da yaƙi, falahul janna, yana da aljanna. To amma kuma duk da haka da ina sai zuba a guje.
Nan ba kowa fa ya gudu ba, a ba lura fa, ba kowa ya gudu ba. Yawwa. Domin a ci a Uhud ne aka sami wani, ba ma wasu ma zan ce akwai lokacin da su mushrikai suka nufi manzon Allah, sai da ya zama ya tashi daga inda yake, sai ce wane zai fanshe mu da ransa, yana da aljanna. Sai wani ya tsare, suka kashe shi. Sai suka sake biyo shi, sai ya sake cewa zai fanshe mu da ransa, wani ya sake biyo, sai aka yana aka haso uku. Akwai kuma inda suka daidaici inda annabi yake, suka dunga auna kibiyoyi. Wani mutum ya rufe manzo Allah da bayansa, ya rufe shaka, ba inda ba a sami gibiya a bayansa ba gaba ɗaya, shi gaba ɗayan jikinsa ya zama garkuwa ga annabi. Akwai kuma a duk a Uhud ya auku. A Uhud ne kuma wani ya daka manzo Allah gora akan kwalkwalinsa, sai kusoshin kwalkwalin suka kuɗe kansa. Wani ya sa haƙori ya fisgo, ya ciro kusa guda ɗaya daga kan manzo Allah, jini na zuba, haƙorinsa ɗaya fita, kuma ya sake mai da haƙorin, ya sake ciro ɗaya, shi haƙorinsa ya fita. Saboda haka ko inda suka dake wa'yansu mutane da ba su son a yaba ma wasu ko a kushe ma wasu, sai su ce duk a yaba musu gaba ɗaya. Wannan kuma ba adalci ba ne. In haka ne, in ka ce haka za a yi, me yasa Alƙur'ani yake ce ma wasu sun yi daidai, wasu ba su yi daidai ba? Me yasa mai ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu akhirah? Sai su ɗauki abin kirkin da wasu suka yi sai su ba kowa da kowa. Mu kuma mun ce mun faɗi abin tsiyan da wasu suka yi, zai ce to kun ji sun zage su ko? To wanda ya abin tsiya ne muka ce ya abin tsiya, wanda ya abin kirki kuma ya abin kirki. Wannan shine adalci. Bai kamata mutum ya abin tsiya ka ce abin kirki yayi ba. Ilayya ibadallah, ilayya ibadallah. Aka ce manzo Allah sai da cire kwalkwalinsa ma don su gane ko shi waye. Yace ana rasulullah, ila aina tafirru, ni ne manzo Allah, ina za ka? Sai wani ce kaga wai yanzu ba yana roɗan mu ne, bayan yaƙi ya ƙare, an gama ci, an ci shi da yaƙi, ya danna a guje. Kuma ga faɗin Amirul da ya ce wasu ka ce jama'a mu koma cikin ƴan uwanmu, mu koma addinin mu. Duk wannan ya auku, kuma an san su waye suka yi, da kuma wanda labarin wanda muka karanta baya, wanda wani da ya ga sama guda sai ya kwanta ya laɓe a ƙarƙashin garkuwa. Sai manzo Allah ya ga Ummu Umara tana ta yaƙi wajen kare shi, ɗanta ya so ya gudu. Ta ce ina zaka gudu, ka je ina zaka guje ma Allah da manzansa ne? Sai ya dawo ya dake, aka kuma kashe shi. To har manzo Allah ya ga wani mahayya nufo, sai ya ce mace Ummu Umara wancan shi ya kashe ɗanki, yana kan doki ko ta fisgo shi ta kashe shi, yana ma da Ummu Umara ta kashe makashin ɗanki. To sai ya ga wani ya laɓe abin, ita ko Ummu Umara tana yaƙi ba garkuwa. Ya ce kai mai garkuwa, yadda garkuwan ka tafi jahannama. To sai yadda garkuwan ya tafi jahannama, sai manzo Allah ya ce Umar ɗauki garkuwa, sai ta ɗauka ta ci gaba da kare manzo Allah. Har aka ce ta ce ya Rasulullah wani hali ce yi mana addu'a ya yi, ya ce me kike so? Ta ce in kasance tare da kai. Ta ce kina tare da ni. Ta ce tun daga nan duniya ma bata dame ta. To ka gani akwai wanda suka dake, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Saboda haka in an yaba ma masu yabo, kar ka ɗauki yabon ka ba kowa da kowa. In an kushe masu kushewa, kar ka ɗauki kushewan ka ba kowa da kowa. Wannan ba adalci ba ne. Wanda ya danna a guje ya danna a guje. Wani ke bani labarin kan batun Uhud ɗin nan, wai wani yana suna ga ku kusa ku ɗauki kuna magana dangane da munafukai, sai ku zip sai ku sifata duk sahabbai da su. Ai munafukai mutum uku ne kawai, da Sa'alaba da Abdullahi bin Ubay da kuma kowa ne, mutum uku ne, wai su ne kawai munafukai. To sai ce masa, to da manzon Allah ya fito ranar Uhud da mutum nawa ya fito? Ya ce mutum 1000. Ya ce to Abdullahi bin Ubay da mutum nawa ya koma? Mutum 300 da yan kai. Sai ce to wayannan mutum 300 da yan kai din
Mene matsayin su? Yace munafukai ne. Ba yanzu kace uku ne ba, yanzu ka ce 300, ce a ego ba. Ce a ego ba. Sai ce to sauran 700 ɗin da suka wuce tare da manzo Allah da yaƙi yaƙi, mutum nawa suka dake tare da shi? Ya ce mutum 12 ne. Ya ce to sauran da suka gudu ɗin san annabi ne yasa suka gudu? Ya ce mu je a haka nan ne, alhali gaskiya ba su kai 12 ba. Har sunansu yana nan. Ce kar a faɗa ne ka ce baka je gwarazan ka ba, don ba su a ciki, shi yasa ba za a faɗa ba, amma yana nan, kana son kai karatu kana iya, yana nan a littafi. Kar in faɗa ka ce El-Zakzaky ne ya faɗa bai sa gwarzon ka ba, amma ka je ka karanta ba gwarzon ka, don gwarzon ka nan ya gudu. To kuma har wala akwai ruwaya da ta nuna cewa manzo Allah ya karɓi mu bayan wasu mutum huɗu. Ya ce ku kan ba gudu ba ja baya, duk wanda ya gudu a cikin ku jahannama za shi. Ana cikin yaƙi sai Ali ya ga sun ko zuba a guje ko bi su. Ya ce wallahi ko ya fi cancanta mai aƙaba waɗannan mushrikan ba. Suka ce rufa mana asiri Ali, ba za mu iya daurewa ba. Sai ce to ila jahannama fasuka, ya ƙyale su. Fa asabakum gamman bi ghammin, sai baƙin ciki ya same ku saboda baƙin ciki. Ana cewa ma'anansa kenan. Akwai ko da ke fasarori na iya zuwa daban-daban. Wasu suna ganin kaman gamman bi gammin ɗin yana nufin kaman gamman ba da gamman ba, kuma abin da yake nufi kenan gamman bi gammin ne, wato baƙin ciki da baƙin ciki, ma'ana kun yi wani abu wanda ya zama abin takaici, sai kuma aka saka maku da abin takaici, sai ya zama gamman da gama haza da haza, wato wannan sakamakon wannan. Me kuka yi gamu na farko? Kun yi wani abu ne wanda kuka ɓata manzo Allah ya ko kuma sai Allah ta'ala ya ci kuma sai ya saka muku da wani abu da ya sa ku a cikin bakin ciki kuma. Sannan aka ƙwace nasara, kuka sha kaye, kuma sakamakon abin da kuma kuka yi. Wato abin da kuka yi na farko gam ne, sai aka yi maku jaza'i da mene? Da gam. Yau ma'anarsa ke. Ko da ke akwai fasarar da ya ce gamman bi gam, gamman awwal da gamman thani, akwai za mu karanta a ruwaya akwai haka gamman awwal kaza wa gamman thani kaza, amma wannan fasarar ya fi kama asabakum gamman bi gam, ba asabakum gammaini ba ne, asabakum gam ne bisa babi gam. Wato ainihin kuka haɗu da baƙin ciki sanadiyan abin da kuka yi na takaici. Kun aikata abin takaici. Me abin takaici da kuka aikata? Fashiltum, tanaza'tum bil amri, asaitu, shine abin da kuka yi. Wayannan ba abin takaici ba ne? Wa kuka gabanta mare da wannan? Kun gabanta ma annabi da wannan. To su shi kuma sai wani gam ya same ku, shine yadda aka sarrafa su gabarin ku. Kamar za ku yi musu sai gashi su suka yi muku, sai suka kubuce muku, sai gashi kuma hannun sama ya koma gare su. Sai yanzu gashi ko kuma yanzu kun shiga wani hali, kun shiga zubawa a guje, kuka dawo kuma kuka kai nadama. Shine ma'ana nan ya tsara fa jazakumullahu an qatlikum wa isyanukum gamman muttasilan bi gam. Wato sai Allah ya muku sakamako ga ainihin wannan yaƙi naku saboda saɓon da kuka yi, sai ya haɗa ku da baƙin ciki wanda ya sadu da wani. Kaga nan shi ya nuna gamman muttasilan bi gam, ba ya ce bisa bi gam kenan, ya ce muttasilan bi gam. Wannan fassara ne. Ihtimalin fassarori wa'in lokaci ba tanakuli sukan yi ba, suna iya tafiya tare. Gamman bi gammin nan yana nufin gamman bisa bi gammin ne na La mana, wato kun yi abin takaici, abin takaici ya same ku. Jaza'i, jazawan wifaqa, jaza'i nau'in aiki. To kuma idan aka ce gamman bi gam, don ainihin kun sami gam, sannan kuma kun sami gam ɗin da kuka samu ba ɗaya ba ne. Kama akwai wani ruwaya a cikin tafsirin Kummi da ya ce, amma daga Imam Bakar alaihi salam ce, amma gammal awwal fal hazima wal qatl, wal gammal akhar fa ishraf Khalid bin Walid alaihi. Ya ce gam na farko gashi an kora ku, ana kashe ku, an fi ƙarfi, an murƙushe ku. Hazima yana da murƙushe, kamar an murƙushe kuma an karkashe ku. Gammu na biyu kuma inda Khalid bin Walid ya kullo muku, ko da shi ne sanadiyan asalin magana, kullowan Khalid bin Walid ta baya shi juya komi ya canza. Da a ce su wa'annan rumat din sun tsaya a inda manzo Allah ya tsaye da su, duk lokacin da Khalid ya zo suka yi mishi ruwan kibo zai koma. Duk ma ya zo ɗin suka yi mishi ruwan koma, ya sake dawo suka, to sai ya lura cewa sun zuba a guje, sai ya ga kaɗan ne, sai ya kashe su gaba ɗaya. Sai kawai sai aka ji ana tsara ta baya. Can su kuma Quraysh da suka zuba a guje, sai aka ce kai ku dawo. Don an ce har Hind tana da ta ɗauka komi ya yi nasara, abin ya dame ta, tana ta cewa ku koma mana, ku koma mana, har tana ɗauko ruwan namijin da zai koma, sai ta ɗauki tando da mai shayi ta bashi, je ka sa tozali ka zama mace. Wato tana son ya ɗan ji kunya ya koya da in amshi wannan ka je kai tozali ka zama mace, abin kunya kawai. Yana in ba ka yi ba na wuri, ita ma dai da ta ga abin ba na yi ba ne, ita ma ta danna a guje. To shi kenan, sai kawai sai aka fara ce musu ku dawo, ku dawo, gashi ana saran su ta baya. Kawai sai suka dawo, sai aka rutsa da su ta gaba da ta baya. Kuma dai nan kuma wata jarabawa kuma babba na jarabta wanda suka dake. A nan aka sami jarumawa, a nan aka sami Abu Dujana, wanda manzo Allah ce Abu Dujana kana iya tafiyanka, na warware ka daga alƙawarin da ka ɗauka. Ya ce in gudu in je gawa ga matan da za ta mutu, ko ɗan da zai mutu, ko dukiyar da za ta ƙare, la wallahi ba da zan gudu in gudu in bar manzo Allah. Ya tsaya ya daki har sai da aka ci ƙarfinsa. Aka ce Ali ya ɗauko shi kwantar da shi a gaban manzo Allah, ya ce ya Rasulullah na cika alƙawari. Ya ce ka cika. Shi kuma Ali ya yaƙi har sai da ya zama kamar ɗanyen nama. Don duk wani miki mai shiga jiki ya huda ya fita, sai da aka sami 80 da yanka tsakanin saran takobi da sukan mashi da shigan kibiya. Wannan ya faru da ku ne likaila ta zanu alama fataku, don kar ku bakin cikin abin da ya kubuce muku, ma'ana na ganima ko nasarar da za ku samu, wala ma asabakum, ko abin da ya same ku na yadda yanzu ƴan uwanku suka karkashe ku, ko aka kashe ƴan uwanku, mushrikai suka karkashe ƴan. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah yana sanar da, Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. To lokaci ya ƙure, za a bi mu bashin cikon magana da kuma sharhi insha Allah. A tsakiya ne muka tsaya, ba mu kai gaba ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gani da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirye ka ba mu ikon aikata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.